Insha Allah za mu tashi a farkon aya ta 16. Allah ya mana jagoranci ya sa mu dace da daidai. To sai Allah ya ce:
بسم الله الرحمن الرحيم. ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون.
Allah madaukakin sarki ya ce: Alam ya'ni lillazina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah wa ma nazala min al-haqqi. Allah ya ce har yanzu lokaci bai yi ba ma waɗanda suka yi imani da Allah.
Allahu Akbar.
Alam ya'ni lillazina amanu, Allah ya ce har yanzu lokaci bai yi ba ma waɗanda suka yi imani da Allah an taksha qulubuhum li dhikrillah, zukatansu su rusuna, su yi biyayya, su miƙa wuya ma ambaton Allah, su miƙa wuya ma addinin Allah. Allah ya ce har yanzu lokaci bai yi ba. Alam yani lil ladina amanu an taksha qulubuhum li dhikrillah. Allah ya ce har yanzu lokaci bai yi ba ma waɗanda suka yi imani da Allah zukatansu su gurfana, su rusuna, su yi biyayya ma ambaton Allah, su rusuna ma addinin Allah, wa ma nazala min al-haqi, da kuma abin da ya sauka na gaskiya, shine alqur'ani da sunna. Allah ya ce har yanzu lokaci bai yi muku ba ko waɗanda kuka yi imani da Allah ku miƙa wuya ma addinin Allah, ku miƙa wuya ma alqur'ani da sunna. Allah ya ce har yanzu lokaci bai yi ba.
Allahu Akbar.
Allah ya ce har yanzu lokaci bai yi ba a ce mutum ya yi imani da Allah, ya yi imani akwai tashin alkiyama, har yanzu bai bar shan giya ba. Allah ya ce har yanzu lokaci bai yi ba. Alam ya'ni lil ladina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah. Allah ya ce har yanzu lokaci bai yi ba ga waɗanda suka yi imani da Allah. Kai imani da Allah, kai imani akwai ranar alkiyama, kai imani akwai sakamakon wuta, akwai aljanna. Allah ya ce har yanzu lokaci bai yi ba da za ka bar tsafe-tsafe.
Na'am.
Allah ya ce lokaci bai yi ba. Lokaci bai yi ba ma waɗanda suka yi imani da Allah su rusuna ma Allah, su rusuna ma dokokin Allah, su daina zinace-zinace da shirka da Allah, su daina bidiyoyi da miyagun ayyuka. Allah ya ce yanzu har yanzu lokaci bai yi ba, haka za ka yi ta jinkirtawa har sai an ritsa da kai. Allah ya ce lokaci bai yi ba ma waɗanda suka yi imani da Allah zukatansu su rusuna ma Allah, su rusuna ma ambaton Allah, su rusuna ma alƙur'ani da sunna. Allah ya ce har yanzu lokaci bai yi ba. Jama'a muna ji ko? Abinda ayar take kira shine ya kamata wanda ya yi imani da Allah, ya yi imani da ranar alkiyama, ya taka ma kansa birki. Lokaci ya yi, tun da Allah ya ba shi dama, to ya juya da baya, ya koma ma Allah, ya koma ma shari'ar Allah, ya yi biyayya ma Allah, ya yi biyayya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce bai kamata a ce wanda ya yi imani da Allah har yanzu yana cikin shirka da Allah da miyagun ayyuka. Allah ya ce ya kamata wanda ya yi imani da Allah da ranar alkiyama ya koma da baya. Bayan Allah muna fahimta ko?
Na'am.
Nagartacciyar tuba, nagartacciyar tuba, karɓaɓɓiyar tuba ita ce tuban da aka tuba kafin mutum ya shiga gargara. Ita ce tubar da Allah yake karɓa.
Na'am.
Tubar da Allah yake karɓa, tuba lokacinta yana kurewa bayan Allah. Tuba lokacinta yana kurewa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah yana karɓan tuban bawa matuƙar bawa bai shiga gargara ba. Shiga gargara shine bayyanar alamun mutuwa. Gargara shine bayyanar alamun mutuwa. Abinda ya same ka alama ne na cewa mutuwa ta halarto maka. To Allah bai karɓan tuba a wannan lokacin.
Allahu Akbar.
Innama tawbatu ala Allah.
إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب فأولئك يتوب الله إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن، قال إني تبت الآن ولا الذين يموتون وهم كفار أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما.
Allah ya ce innama taubatu alallahi, iyakar tubar da Allah ya ɗora ma kansa cewa zai karɓe ta idan an tuba. Innama taubatu alallahi, iyakar tubar da Allah yake karɓa na bayi idan sun tuba, lillazina ya'maluna su'a bi jahalatin, Allah ya ce shine ga waɗanda suke aikata munanan ayyuka a cikin wauta da dabbanci, suna tuba min qarib, suna jin wa'azi, Allah ya ce sai su tuba dab da dab. Jama'a mun fahimta? Mutum ne yake aikata laifi, yake aikata sabon Allah a cikin jahilci da kan gado, rashin kan gado da rashin basira, yana jin wa'azi, sun mai tuba da min qarib, sai su tuba nan da nan. Allah ya ce fa ulaika yatubu Allahu alaihim, irin waɗannan Allah yakan karɓi tubansu, wa kana Allahu aliman hakima, wannan Allah mai ilimi ne, Allah mai hikima ne. Allah sai ya ce wa laysat at-tawbatu, Allah ya ce ba tuba bace, ba za a karɓe ta ba, ba ma tuba bace. Wa laysat at-tawbatu lil ladina ya'maluna sayyi'ati, ba tuba bace ga waɗanda suke aikata miyagun ayyuka, hatta idza hadara ahaduhum al-maut, har sai mutuwa ta zo ma ɗayansu, kana sai ya ce inni tubtu al'ana, to na tuba yanzu. Allah ya ce wannan ba tuba bace, Allah ba zai karɓe ta ba. Jama'a mun fahimta? Tuba ta gaskiya, tuba karɓaɓɓiya, ita ce tuban da mutum ya yi ta a lokacin da yake da daman barinta. Amma hatsarin mota ne aka je aka yi, sai aka ce kan ya fashe, ƙwaƙwalwa ya fito, to kaga nan an lokaci ya ƙure. Allah na karɓar tuba ne matuƙar bawa bai shiga ba. To idan motar za ta faɗi da kai, za a yi fashin a waya na ga maka? Allah ya ce har yanzu lokaci bai yi da ku tuba wa Allah ba, har yanzu lokaci bai yi da zukatanku za su rusuna na ambaton Allah ba, har yanzu lokaci bai yi ba wa zukatanku su rusuna na Alƙur'ani da sunna. Irin wannan tuban Fir'auna ya yi ta jan kafa, ya yi ta jan kafa, duk abin da za a yi Fir'auna wa'azi da shi, wallahi Fir'auna ya gane gaskiya ne. Idan Annabi Musa yaya yake, ai Fir'auna ya san Annabi Musa. Ba abin da bai gaya mishi ba. Allah ya tabbatar a cikin Alƙur'ani cewa Fir'auna zuciyarsa da mutanensa sun gamsu cewa abin da Annabi Musa zo da shi aike ne daga Allah. Wajen biha wastaiqanat anfusuhum zulman wa
أنفسهم ظلما وعلوا فانظر كيف كان عاقبة المفسدين.
Allah ya ce wajen biha sun yi ja'inja da ayoyin da Allah ya aiko Annabi Musa alaihi salatu wassalam da su, wastaiqanat anfusuhum. Allah ya ce amma zukatansu sun sakankance, suna da yaƙini cewa waɗannan ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da su. Me ya hana su bi? Allah ce zulman wa uluwa, zalunci da kuma girman kai. Allah sai ce to ku dubi yadda ƙarshen maɓarnata maƙiya gaskiya ya kasance. Ba da Allah ba mu labarin su ba. Haka Fir'auna ya ta jan kafa, a mishi wannan wa'azin, ya yi wannan barazanan, a mishi wannan wa'azin, ya yi wannan barazanan. Kai Fir'auna ya taɓa tashi a majalisarsa ya ce zai kashe Annabi Musa alaihi salatu wassalam.
وقال فرعون ذروني أقتل موسى وليدع ربه إني أخاف أن يبدل دينكم أو أن يظهر في الأرض الفساد.
Allah ya ce wa qala Fir'aunu, Fir'auna ya ce zaruni aqtul Musa wa yad'u rabba, ku bari in kashe Musa ya kira ubangijinsa. Inni akhafu an yubaddila dinakum, ya ce zan kashe shi ne saboda ina tsoron kar ya canza muku addinin ku, aw an yuzhira fil ardi fasad, ko kuma ya bayyanar da barna a bayan ƙasa. Ya ce abin da sa zan kashe shi kenan. Lokacin da yake wannan barazanar kashe Annabi Musa, ya san abin da Allah ya aiko Annabi Musa da shi gaskiya ne. Jama'a mun fahimta? To Fir'auna ana nan ana nan haka ya jinkirta. Amma Ruwa zai halakar da shi. Wajawazna bi bani Isra'ila al-bahra.
وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين. الآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين.
Allah ya ce wajawazna bi bani Isra'ila al-bahra. Allah ya ce mun ƙetarar da bani Isra'ila teku. Wajawazna bi bani Isra'ila al-bahra hatta fa'atba'ahum fir'aun wa junuduhu baghyan wa adawa. Allah ya ce bayan mun ƙetarar da su da Fir'auna da jama'arsa sai suka bi bayan bani Isra'ila. Allah ya ce saboda zalunci da kuma kama karya da adawa. Lokacin da Fir'auna suka shiga cikin teku, Allah subhanahu wa ta'ala ya umarci teku ya haɗe, sai ga His Excellency akan ruwa yana tafiya da shi. Hatta idan adraka al-gharq, Allah ya ce har sai da ruwa ya kai halakar da Fir'auna. Kala, sai Fir'auna ya ce amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Isra'ila. Na yi imani babu abin bauta da gaskiya sai ubangijin banu Isra'ila, sai wanda banu Isra'ila suke bauta mishi wa kenan. La ilaha illa alladhi amanat bihi banu Isra'ila. Yace na yi imani babu abin bauta da gaskiya sai ubangijin da su Annabi Musa suke bauta mishi wa kenan. Yace wa ana minal muslimin. Yace kuma na musulunta. Allah sai ya ce ana, Allah ya ce to sai yanzu, to yanzu da Fir'auna ya ce amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Isra'ila, na yi imani babu abin bauta da gaskiya sai ubangijin da banu Isra'ila suke bauta mishi. Ya kuma ce wa ana minal muslimin, na musulunta. Wani ustaz na mishi wa'azi a cikin waya, ana ga dama ya sani ne ba ya ke ba. To haka jinkiri akan laifi ne, kar ka bari a cin maka. Al'ana wa qad asaytu qabl wa qad asayta qabl wa kunta min al-mufsidin. Allah ce kai barnanka tun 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 ka kasance a cikin mabarnata. To tuba, tuba lokacin ta yana kurewa. Tuba lokacin ta yana kurewa. Tuba lokacin ta yana kurewa. Akwai lokacin da in ka tuba, tuban ba za ta yi aiki ba. Allah ya tsare mu. To amma a daidai lokacin da kake raye, kake da dama, ka yi ƙoƙari ka yi amfani da wannan dama. Allah ya ce alam ya'ni lil ladina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikrillah. Allah ya ce ashe lokaci bai yi ba ga waɗanda suka yi imani zukatansu su yi tawali'u, su kaskanta, su rusuna na ambaton Allah. Wa ma nazala min al-haqqi, da abin da ya sauka na gaskiya shine Alqur'ani da sunna. Wa la yakunu kal ladina utul kitaba min qablu. Allah ya ce kar waɗanda suka yi imani su kasance kamar waɗanda aka ba su littafi kafin su. Ba Yahudu da Nasara ba kenan. Allah ya ce kar su yi jinkiri, kar su ɓata lokaci. Wala yakunu kallazina utul kitaba min qablu, kar su zan kamar waɗanda aka ba su littafi.
Yi tsayi a kansu, dama sun jefar da littafin Allah tun tuntuni. Yau rayuwa kawai suke yi, babu ruwansu da Allah, ba ruwansu da littafin Allah. Lokaci ya ja, sai zuciyarsu ta bushe. Allah ya ce wa kasirin minhum fasiqun. Allah ya ce da yawa daga cikinsu fasikai ne, fasikai ne da ma'ana kafirai ne, in ji Allah. Jama'a, mun fahimta? Ɗaya daga cikin abin da ke haifar da mugun bushewar zuciya shi ne nisan mutum da ambaton Allah, nisan mutum da addinin Allah, nisan mutum da wahayi da Allah ya yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu ne zuciya take lalacewa, domin su ma abin da faru da su. Jama'a, mun fahimta? Tun da annabawansu, manzanninsu suka gushe, sai suka ɗauki littafin Allah sai suka yi watsi da shi. Alƙawura da yarjejeniya da yake tsakaninsu da Allah sai suka yi watsi da shi. Sai suka dawo suka ci gaba da rayuwar duniya. To tsari kuma da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba wa ɗan adam, ɗan adam ba yadda za a yi bai lalace ba, bai gurɓace ba, matuƙar bai yi alaƙa da addini ba. Jama'a, mun fahimta? Babu yadda za a yi mutum ya sami nagarta, ba hanyar da za a bi mutum ya sami nagarta matuƙar alaƙarsa da addini ba ta yi kyau ba. Mun fahimta ko? Tsarin da Allah subhanahu wa ta'ala ya fikirci mutum a kansa, tsarin da Allah ya fikirci halittar mutane a kanta, tsari ne na addini. Rayuwa tana kyau ne, rayuwa tana inganta ne, rayuwa tana nagarta ne lokacin da rayuwar aka ɗora ta akan tsarin addini. Daga lokacin da aka tuɓe addini a rayuwa, rayuwar ba za ta taɓa amfana mai rayuwar ba, balle ta amfani waninsa. Jama'a, muna fahimta? A wani hadisin kudusi, al-Imam Muslim ya fi hadisi, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa inni khalaqtu ibadi hunafa'a kullahum. Allah ya ce na halicci bayina ne in tauhidi dukansu, duk bayina. Allah ce na halicce su ne akan tsari tafarki na tauhidi, tafarkin kauce ma shirka da Allah. Wa innahum atathum shayatin, shaytanu ne suka zakke musu. Allah ya ce sai suka janye su daga tafarkin Allah. Jama'a, mun fahimta? Shi ne ma'anar faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam: kullu mawludin yuladu ala fitra. Kowane abin aihuwa ana aihuwarsa ne akan fitira ta addini, akan fitira ta tauhidi. Jama'a, muna fahimta? To wannan tsari a kansa Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora tsarin rayuwar bayi da kuma gudanarwar bayi. To daga lokacin da bayi suka ɗauki addinin suka yi watsi da shi, to rayuwar ba za ta taɓa nagarta ba. Idan za mu buga misali, sai mu ce ai mota, structure da aka ba wa mota za ta gudana ne inda fetur ko? To sai ka ce kai motar ka ba ruwanka da fetur, ka ga za ta buga. To haka rayuwar mutum yake in babu addini.
فأقم وجهك فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Allah ya ce fa aqim wajhaka lid-din hanifa. Allah ya ce ka tsaye da fuskar Su a cikin Alƙur'ani. Allah sai ce summa qasat qulubukum min ba'di dhalika.
من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة، وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار، وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء، وإن منها لما يهبط من خشية الله، وما الله بغافل عما تعملون.
Allah ya ce thumma qasat qulubukum min ba'di dhalika fa hiya kal hijarati aw ashaddu qaswa, bi ma'ana wa ashaddu qaswa. Allah ya ce matsiyata, zuciyarku ta bushe, zuciyarku ta bushe kamar dutse. Allah ya ce kai bushewar zukatanku, Allah ya ce ya fi dutse bushewa, in ji Allah. Allah ya ce zukatanku Yahudawa ya bushe kamar dutse. Allah ya ce bushewar zukatanku, Allah ya ce ya fi dutse bushewa. Allah, me yasa kace bushewar zukatansu ya fi bushewar dutse? Allah sai ce wa inna min al-hijarati lama yatafajjaru minhu al-anhar. Allah ya ce domin daga cikin duwatsu akwai waɗanda ƙoramai suke ɓuɓɓuga daga cikin duwatsu. An taɓa ganin haka ko? Dutse ne kuma ka ga ruwa yana ɓulɓula daga cikin dutsen. Ai ana samu ko ba samu? Allah ya ce to ai shi dutse duk taurin da yake da shi akan samu ƙoramai, idan dunan ruwa suna gudana daga cikin wannan dutsen. Ana samu ko ba samu? Wa inna min al-hijarati lama yatafajjaru minhu al-anhar wa inna minha lama yashaqqaqu fa yakhruju minhu al-ma. Allah ya ce daga cikin duwatsu akwai wadda ke tsatsagewa ruwa ya fito. Wa inna minha lama yahbitu min khashyati Allah. Allah ya ce daga cikin su akwai dutsen da yake ɓallawa ya faɗo saboda tsoron Allah. Wa Allahu bi ghafilin amma ta'malun. Allah ya ce Allah bai rafkana ba daga mummunan aikin da kuke aikatawa. Kaga dutse ai ya fi zukatansu alkhairi. Duwatsu sun fi zukatansu alkhairi. Allah ya ce zukatan ku sun bushe kamar dutse. Allah ya ce dutse ma ya fi zukatan ku alkhairi. To me ya faru da su? Wa suka da littafin Allah? Wa suka da littafin Allah? ولما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما معهم في كتاب الله وراء ظهورهم.
الله مصدق لما معهم نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون.
Allah ya ce ولما جاءهم كتاب من عند الله, yayin da ولما جاءهم رسول min indillahi musaddiqun lima ma'ahum. Allah ya ce yayin da wani manzo ya zakke musu daga wajen Allah, ma'ana da aikin Allah, musaddiqun lima ma'ahum, wannan manzo yana mai gaskata abin da ke tare da su, ba ya kuma saba abin da suka kawo ba. نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم. Allah ya ce sai wani yanki na waɗanda aka ba su littafi suka ɗauki littafin Allah suka jefa da shi a can can bayan su, ka annahum la ya'lamun. Allah ce kai ka ce ba san littafin Allah ba. To tun da suka yi watsi da littafin Allah, suka yi jefa da littafin Allah, yanzu ba za su yi rayuwa da tunaninsu ba kenan. To shi kenan kuma komai sai ya rikice musu. Bayan Allah muna fahimta? To Allah sai ya ce mana kar mu zama kamar su. Ma'ana kar mu ma mu jefa da littafin Allah, kar mu jefa da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da zai biyo baya shine bushewar zuciya. Abin da zai biyo baya shine bushewar zuciya. Alƙawurra suka yi da Allah, yarjejeniya suka yi da Allah, haka suka ɗauki littafin gaba ɗaya da alƙawurran da suka yi da Allah, Allah ce suka yi jefa da shi a bayansu. Wa idh akhadna mithaqa bani Isra'ila la ta'buduna illa Allah.
بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وبذي
nasi husnan, kuma in za ku yi magana da mutane, ku gaya wa mutane magana mai daɗi. Duk yana cikin alƙawari da yarjejeniya. Wallahi malam, ba mutane a gaya musu magana mai daɗi ba, Allah ba sai da suka zage shi. Shi ne ma'anin laqad sami'a Allahu qawla alladhina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya.
إن الله فقير ونحن أغنياء. سنكتب ما قالوا وقتلهم الأنبياء بغير حق ونقول ذوقوا عذاب الحريق.
Allah ya ce laqad sami'a Allahu qawla alladhina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Allah ya ce Allah ya ji maganar waɗanda suke cewa Allah faƙiri ne, su ne mawadata. Wallahi Yahudawa sun ta gama sun zagi Allah. To wanda ya zagi Allah ya ce mishi wa qulu lin nasi husna, ya gaya mutane magana mai daɗi. Wa qalat al-yahud yadullahi Allah ya ce Yahudawa suka ce Allah bakin marowaci, shi ne ma'anar yadullahi maghlula, wa hannun Allah a naɗe yake, ba ya ba ma kowa komai. Yanzu waɗannan ba su bar annabi, waɗannan ba su bar wani farar hula. To Allah ya ce kar ku hankalin su. Ai shi yasa Allah ya ce fabima naqadihim mithaqahum la'annahum wa ja'alna qulubahum
وجعلنا قلوبهم قاسية.
yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi.
الكلم عن مواضعه ونسوا حظا مما ذكروا به.
Allah ya ce fabima naqadihim mithaqahum, Allah ya ce saboda warware alƙawurransu da muka kulla da su, la'annahum, Allah ya ce yasa muka la'ance su, muka tsine musu albarka. Wa ja'alna qulubahum qasiya, muka sanya zukatansu suka zama busassun zukata, ba rahama ba alkhairi a ciki. Kamar wani ya ce Allah to wannan alƙawari ne suka warware. Allah ce yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi, ay yubaddiluna al-kalima an mawadi'ihi, sukan canza kalma inda Allah ya ajiye ta, ma'ana na ayoyin Allah, su canza da son zuciyarsu don bukatunsu na rayuwar duniya. Wani su hassan mimma zikiru bihi, suka yi watsi da kaso mai yawa na abin da aka musu wa'azi da shi, aka musu umarni su riƙe. Allah ce suka yi watsi da shi. Allah ce shi yasa muka tsine musu albarka. Jama'a mun ji? To Allah in ma sai ya ce mana alam ya'ni lil ladina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah. Allah ya ce yanzu waɗanda suka yi imani lokaci bai yi ba zukatansu su rusuna na ambaton Allah, wa ma nazala min al-haqqi, su rusuna na abin da ya sauka na gaskiya, Alqur'ani da sunna. Wa la yakunu kal ladina utul kitaba min qablu. Allah ya ce kafa su ma mu'minai su zama irin waɗanda aka ba su littafi kafin su, fa tala alaihim al-amadu, lokaci ya yi tsayi a kansu, faqasat qulubuhum, zuciyarsu ta bushe. Allah ya ce to kar ku su ma lokaci ya yi tsayi a kansu su yi watsi da addini, su yi nisa da Alkur'ani da sunna, zukatansu su bushe kamar yadda waɗanda suka gabace su cikin ahlul kitabi suka yi nisa da addini, zukatansu suka bushe. In ma an fahimta ko wa kasiran minhum fasiqun, Allah ce da yawan su fasikai ne in ji Allah. An fahimta ko? Allah ya samu dace. Sai Allah ya ce
اعلموا أن الله يحيي الأرض بعد موتها قد بينا لكم الآيات لعلكم تعقلون.
Allah sai ya ce i'lamu anna Allah yuhyi al-ardha ba'da mawtiha. Allah ya ce ku sani cewa Allah yakan rayas da ƙasa bayan mutuwarta, bayan ƙasa ta bushe ta ƙeƙashe, babu wani abu da zai iya tsirowa a kanta. Allah ce idan Allah ya zubar da ruwa sai ya rayar da wannan ƙasan, sai ka ta dinga fita, ta fara fitar da dukkan dangin amfani da za ku rayu da shi, dabbobi su rayu da shi. Allah ce to ku sani Allah yana rayas da ƙasa bayan bushewar ƙasa. Wa min ayatihi annaka tara al-ardha khashi'atan.
أنك ترى الأرض خاشعة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت إن الذي أحياها لمحيي الموتى إنه
Ba za ka ga ikon Allah, za ka ga cancantar Allah bisa a bauta mai shi kaɗai ba abokin tarayya. An haka tara arda khashi'atan, khashi'atan bi ma'ana yabisatan. Allah ce za ka ga ƙasa ta bushe, ta ƙeƙashe a tsakiyar rani, ka je ka bisne irinka, ai ka bisne kenan. Fa idza anzalna alaiha al-ma, Allah ce da zaran mun saukar da ruwa akan wannan ƙasar, ihtazzat wa rabat, Allah ce sai ta girgiza, ma'ana sai ta bubbuɗe, sai ta kumbura. Inna alladhi ahyaha la yuhyi al-mauta. Allah ce lalle wanda ya rayas da ƙasa bayan ƙeƙashewarta da bushewarta, bayan mutuwarta, la yuhyi al-mauta, wallahi mai rayas da matattu zai ya kudura ba ko zai rayu. To Allah sai ya ce i'lamu, ku sani, anna Allah yuhyi al-ardha ba'da mawtiha, Allah yana rayas da ƙasa bayan mutuwarta. Malamai suka ce goya wannan aya da aka yi a bayan faɗin Allah maɗaukakin sarki, alam ya'ni lil ladina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikrillahi wa ma nazala min al-haqqi wa la yakunu kal ladina utul kitaba min qablu fa tala alaihim al-amadu faqasat qulubuhum. Ba maganar bushewar zuciya ba. To Allah sai ce i'lamu, ku sani, anna Allah yuhyi al-ardha ba'da mawtiha, Allah na rayas da ƙasa bayan ƙasa ta mutu. To wai ku koma zuwa ga Allah, zuciyar ma in ta bushe Allah na rayar da ita. Ku dawo zuciya nagartacciya. Zuciya ce ta bushe, wata zuciya an yi tsafe-tsafe da ita, wata zuciya an yi fashi da makami da ita, wata zuciya an yi zinace-zinace da ita, wata zuciya duk wani mugun aiki an yi da ita. Allah ce ku sani zan iya rayar da ita ta dawo rayayyar zuciya. Kenan kar mutum ya daina tsammani ko? Kar mutum ya daina tsammani, kar mutum ya daina tsammani. I'lamu anna Allah yuhyi al-ardha ba'da mawtiha. Manyan misali na rayar da zuciya da Allah ya bayan bushewarta, rayar da zuciyar bokayen Fir'auna da Allah ya yi. Duk wani tugu, duk wani sharri da aka kulla wa Annabi Musa da Annabi Harun alaihi salatu wassalam, duk wani tugu da sharri da aka shirya wa addinin musulunci, da waɗannan bokaye aka yi aiki wajen kulla wannan sharri, amma Allah ya rayar da zuciyarsu. Jama'a mun fahimta? Allah ya rayar da zuciyarsu. Ƙarshe akan imani suka mutu. Lokacin da waɗannan bokaye aka gayyato su su zo su ƙalubalanci Annabi Musa a gaban dandason jama'a, an tara jama'a duka ƙasa ta ko ta ina, yawon zina, ranar sallah ko ranar idinsu, aka tara jama'a. Lokacin da waɗannan bokaye suka shigo filin, Annabi Musa ya gansu, sai ya musu nasiha.
قال لهم لا تفتروا على الله كذبا فيسحتكم بعذاب وقد خاب من افترى.
Lokacin da Annabi Musa alaihi salatu wasallam ya gansu, qala lahum Musa, sai Annabi Musa ya ce musu, wailakum, kaitonku, la taftaru ala Allahi kadiban, kada fa ku kirkiri ƙarya ku jingina ma Allah, fa yushitakum bi'adab, Allah zai tumɓuke ku ya darkake ku da azaba, wa qad khaba man iftara, duk wanda ya kirkiri ƙarya ya jingina ma Allah ya taɓe. Ashe wannan kalma ta faɗa zuciyarsu. Bayan an zo an yi duk abin da za a yi, ƙarshe waɗannan bokaye sai suka yanke shawara abin da ya kamata kawai su yi imani. Jama'a, kun ga yadda Allah ke rayar da zuciya. فألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون.
آمنا برب العالمين رب موسى وهارون.
Waɗannan bokaye baki ɗayansu sai suka faɗi suka yi sujuda wa Allah. Kanu suka ce amanna bi rabbil alamin, mun yi imani da Allah ubangijin talikai, don ya kar a sa abin a cikin wani duhu-duhu, suka ce rabbi Musa wa Harun, ubangijin Annabi Musa da Haruna. Wanda ai kuma ya san ba shi ne ba.
Zuciya ta rayu ko ba ta rayu? Ta rayu. Ai da Fir'auna ya ce sun furta wannan magana, amanna bi rabbil alamin rabbi Musa wa Harun, kana sai ya ce amantum lahu qabla an
آمنتم له قبل أن آذن لكم.
innahu lakabirukum alladhi allamakum as-sihr.
الذي علمكم السحر فلأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ولأصلبنكم في جذوع النخل ولتعلمن أينا أشد عذابا وأبقى.
قالوا لن
لنؤثرك على ما جاءنا من البينات والذي فطرنا
فقد ما تقول.
أنت قالوا إنما تقضي هذه الحياة الدنيا.
آمنا بربنا.
إنا آمنا بربنا ليغفر لنا خطايانا وما أكرهتنا عليه من السحر والله خير وأبقى.
Lokacin da Fir'auna ya ji furucin bakin waɗannan bokaye nashi cewa sun yi imani sun musulunta, kawai sai ya ce amantum lahu qabla an azana lakum, ya ce ku ba da gaskiya da shi, ku yi imani tun kan na ba ku izini. To Allah ya ce na gane, innahu lakabirukum alladhi allamakum sihr, dama shi ne babban ku da ake koya muku bokanci. Fala uqatta anna aydiyakum wa arjulakum min khilaf, ya ce wallahi zan yanyanke hannayenku da ƙafafunku a saɓe. Idan an sare hannun dama sai a sare kafar hagu. In an yi mutum irin wannan sara ba ya sake amfani a rayuwarsa. فلا أقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ولأصلبنكم في جذوع النخل، ya ce kuma wallahi zan tsire ku a jikin itaciyar dabino. Wala ta'lamunna ayyuna ashaddu azaban wa abqa, ya ce za ku sani da ni da ubangijin Musa wa ya fi tsananin azaba. Kalu sai suka ce lan nu'thiraka ala ma ja'ana min al-bayyinat, suka ce ba za mu sake sarara maka, ba za mu sake gabatar da kai ko mu fifita maganarka akan abin da ya zo mana na gaskiya daga Ubangijinmu ba. Suka ce ai an wuce yanka. Lan nu'thiraka ala ma ja'ana min al-bayyinat, ba za mu taɓa fifita wata magana mu saurari maganar ka ba akan abin da ya zo mana na hujjoji bayanannu daga Ubangijinmu. Sai suka ce mishi faqdi ma anta qad, zartas da duk abin da zaka zartas. Innama taqdi hadhihi al-hayat ad-dunya, iyakar abin da zaka iya kararwa gare mu rayuwar duniya. In mutum ya kashe ka bayan ya kashe ka kuma zai ga lahira ne? Zai je ya ce a maka wani abu a lahira ne? Innama taqdi hadhihi al-hayat ad-dunya, suka ce wa Fir'auna iya abin da zaka iya ɗauka na mataki a kanmu shine ka karar da rayuwar duniyar mu, ka karkashe mu. Inna amanna bi rabbina, suka ce ka ji da babbar murya, mun yi imani da Ubangijinmu, li yaghfira lana khatayana, don ya gafarta mana laifuffukanmu, wa ma akrahtana alayhi min sihr, da abin da ka tilasta mu na sihiri a kai. Wallahu khairun wa abqa, suka ce Allah shine mafi alkhairi, shine mafi tabbas. Jama'a mun fahimta, wani ya fi shekara 30 aikinsa tsafi a cikinsu, amma zuciyar ta rayu da yake buɗaɗɗiya ce. Allah ce ilamu anna Allah yuhyi al-ardha ba'da mawtiha, Allah ya ce ku sani Allah na rayas da ƙasa bayan mutuwarta, ma'ana bayan ƙasa ta bushe ta ƙeƙashe, Allah kan zubar da ruwa a kanta, wannan ƙasar ta rayu kuma ta amfana. Malamai suka ce to ishara Allah ya cewa waɗanda ma zuciyarsu ta bushe akwai dama su nemi a buɗe musu abin Allah, kuma Allah zai buɗe musu.
قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله، إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم.
Wa anibu.
وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من
Daidai ba ma kanku da kanku. Allah ce la taqnatu min rahmatillah, kar ku ɗaba tsammani daga rahmar Allah, kar ku ɗaba tsammani ba za ku shiga aljanna ba, kar ku ɗaba tsammani ba za ku yi sulhu da Allah ba. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, lalle Allah yana gafarta laifi baki ɗayansa. Innahu huwa ghafurur rahim, lalle Allah mai gafara ne mai jin kai. Allah sai ya ce wa anibu ila rabbikum, Allah ya ce ku sa ribas ku koma wajen Ubangijinku. Laifi a daina, a gyara, a tuba, a daina. Wa anibu ila rabbikum, ku koma zuwa ga Ubangijinku. Wa aslimu lahu, ku miƙa wuya ga Ubangiji. Min qabli an ya'tiyakum al'azabu thumma la tunsarun, kafin azaba ta zo muku ba su mutum. Wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum, ku bibiye mafi kyan abin da aka saukar muku daga Ubangijinku. Min qabli an ya'tiyakum al'azabu baghtatan wa antum la tashkurun, kafin azaba ta zo muku kwatsam. Allah ta muku ankara. Mutum nawa za su kwana a cikin gida suna bacci, wuta ya tashi sai dai su ga wutan a kansu, ba hanyar da za su iya fita daga cikin. Allah ya ce ku gyara, ku dawo zuwa ga Allah, ku dawo zuwa ga Allah. Duk mutuwan nan da ake, duk mutuwan nan da ake, ba ka taɓa ganin wanda ya ban kwana a unguwarsu kafin ya je mutu. Yadda kowa ke mutuwa, haka kai ma za ka mutu. Allah ya ce kafin azaba ta zo muku kwatsam, Allah ya ce ba ku ankara ba. An taqula nafsun ya hasrata ala ma farrattu fi jambillah. Allah ya ce kar rai ta yi sakaci a cin mata har ta zo tana cewa ya nadama ta akan abin da na yi sakaci da shi a ɓangaren al'amarin Allah, abin da na yi sakaci da shi a ɓangaren addinin Allah. Wa in kuntu la min as-sakirin, na kasance daga cikin masu izgili. Allah ce kar mutum ya bari ya zo na ta ba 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 zai mishi aiki ba, ba zai mishi aiki. Allah ya ce mu yi ƙoƙari mu koma da baya, mu koma zuwa ga Allah. Inna Allah yuhyi al-ardha ba'da mawtiha, Allah na rayar da ƙasa bayan mutuwar ƙasa. Allah ya ce qad bayyana lakum al-ayati la'allakum ta'qilun. Allah ya ce mun yi muku bayanin ayoyi daki daki don ku hankalta. Allah ya sa mu hankalta, Allah ya sa mu hankalta. Sai Allah ya ce
إن المصدقين والمصدقات وأقرضوا الله قرضا حسنا يضاعف لهم ولهم أجر كريم.
Allah ya ce innal musaddiqina wal musaddiqati, da ma'ana mutasaddiqina wal mutasaddiqati. Allah ya ce lallai waɗanda suke da yawan yawaita sadaka maza da mata. Kaga suratul Hadid ta kai ta kawo akan kiran mutane wajen yin infaki da taimako a tafarkin Allah. Yana daga cikin alkhairin da mutum zai riska mafi yawa mafi yawa shine maganar infaki. Da yawa cikin malamai suka ce wanda Allah ya bashi dukiya kamar an bashi ke ɗin shiga aljanna, kamar an bashi ke ɗin shiga aljanna. Mu yi ƙoƙari, mu yi ƙoƙari yadda Allah ke ta maimaita kira zuwa ga infaki, mu yi ƙoƙari mu yi infaki, mu yi ƙoƙari mu yi infaki, musamman infaki a wannan watan ko musamman infaki kuma a daidai wannan lokaci. Mai dukiya matuƙar zai cire dukiyar a waɗannan kwanaki da muke ciki, ya yi aiki da dukiyar don Allah, don neman yardan Allah, to zai yi saurin sayan aljanna sama da waɗansu shekaru da yawa. Yadda muke rayuwa yanzu, tsadar mudun shinkafa mudu 10 ai ba ƙaramin tsada yake da shi ba. Haka ne? Ma'ana ka ɗauki shinkafa mudu 10 ka ba wa wani, ai ka kasa ba tsari. Wani ya ce ka kasa ka tsari ya fara kaya. Haka ne, haka ne, haka ne. Allah ya ce inna musaddiqina wal musaddiqat, lallai waɗanda suke ba da sadaka maza da mata, wa aqradu Allah qardan hasana, suka ranta da Allah rance mai kyau. Mun yi bayani akan rance mai kyau ko? Mun yi kuma Bayani akan ranta ma Allah rance shine infaƙin da aka yi shi don Allah, don neman yardan Allah, wanda ba a bukatan wani sakamako na rayuwar duniya a kansa. Abin da aka nufa da shi shine gidan lahira, kuma aka ranta ma Allah wannan rancen kuma qardan hasan, kuma ya dace da tsarin shari'a. Allah ya ce yudha'af lahu, za a ninninka ma waɗanda suka yi wannan infaƙin, wa lahum ajrun karim, sannan suna da wani sakamako na karamci, wani babban sakamako a ranar alkiyama. Wannan sakamako shi ne gidan aljanna. Wannan sakamako shi ne gidan aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya yi infaqi da abin da shi yake ganin abin bai taka kara ya karya ba, kamar a ce mutum ne sai ya sadaka da ƙwaron dabino guda ɗaya, annabi ya ce wannan dabino Allah zai tare manta na shi wanda ya sadaka, ya yi tare manta na shi wanda ya sadaka, har sai ta kai kamar girman dutse kafin a ɗauka a sa shi a cikin akawun ɗinsa. Amin, amin. Guda sahabbai waɗanda ba su da dukiya suka je suka koka da Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa waɗanda suke da kuɗi a cikinsu sun tafi da rana sun basu. Annabi ya ce to zan koya muku abin da za ku riske su na bayan ku ba za su riske ku ba. Annabi ya koya musu zikirori kala kala, ayyukan alkhairi kala kala, in kun yi abu kaza sadaka ne, in kun yi abu kaza sadaka ne. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna musu duk waɗannan ayyukan alkhairi, masu kuɗin masu suka je suka fara, suka je suka sake dawowa suka ce to ai abin da ka nuna mana masu kuɗin su ma sun je sun fara sun kama mu. Annabi ya ce kuma ku zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Kuma na ce ta Allah da yake ba da mutum wanda yake so. Ga addini ga kuɗi, an magana ya fara. Kun ya kyau. To Allah ya kiraye mu, ya maimaita kira, ya sake ya kiraye mu game da ranta mishi rance mai kyau. Ranta ma Allah rance shine taimaka ma addini da dukiyarka, taimaka ma bayan Allah da dukiyarka. Allah ce waɗanda suka yi haka za a ninninka musu sakamako akan abin da suka yi infaƙinsa, wa lahum ajrun karim, sannan kuma suna da wani babban sakamako a ranar alƙiyama. Allah ya sa mu dace. Sai Allah ya ce
والذين آمنوا بالله ورسله أولئك هم الصديقون والشهداء عند ربهم لهم أجرهم ونورهم والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم.
Allah ya ce wallazina amanu billahi wa rusulihi. Allah ya ce waɗanda suka yi imani da Allah da manzannin Allah. Domin an ka'idar imani da musulunci imani ne da dukkan manzannin Allah ko la nufarriqu baina ahadin min rusulihi. Babu dama ka yi imani da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ka ƙaryata wani manzo wanda ba shi ba, kuma imaninka ya samu karɓuwa a wajen Allah. A'a, sai ka yi imani da dukkan manzannin Allah. Allah ya ce wallazina amanu billahi wa rusulihi, waɗanda suka yi imani da Allah da manzannin Allah, ulaika hum siddiqun. Allah ya ce waɗanda suna siddiqai, waɗanda suka gaskata Allah, suka gaskata saƙon da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Wa shuhada'u inda rabbihim, Allah ya ce shahidai da wajen ubangijinsu, lahum ajruhum wa nuruhum. Allah ya ce suna da ladansu kuma suna da haskensu da Allah zai haska musu a ranar alkiyama. Wallazina kafaru wa kadzabu bi ayatina, Allah ya ce amma waɗanda suka kafirce suka kuma ƙaryata game da ayoyinmu, suka kafirce da Allah, suka ƙaryata ayoyin Allah, ulaika ashabul jahim. Allah ce irin waɗannan su ne ɗan wutan jahannama a ranar alkiyama. Allah ya tsare. Mafi muni abin da mutum zai ja da shi gaban Allah shi ne kafirci. Mafi muni abin da mutum zai ja gaba ga Allah da shi shi ne kafirci. Wallazina kafaru, waɗanda suka kafirce da Allah, wa kadzabu bi ayatina, suka karyata ayoyinmu, abin da Manzanni suka zo da shi suka ƙaryata, ulaika Allah ta to irin waɗannan da suka kafirce suka ƙaryata ayoyin Allah, Allah ta ulaika ashabul jahim, su ne ɗan wutar jahim a ranar alƙiyama. To Allah ya tsare mu daga azabarsa, Allah ya tabbatar da mu a cikin rahamarsa. Bayan Allah sai mu kwana a nan, sai kuma gobe idan mun zo sai mu kora. Allah ya sa mu dace da alkhairinsa duniya da lahira. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.